Tasha a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku ta cikin shirin Shari'a Saɓanin Hankali. Shirin Shari'a Saɓanin Hankali shiri ne da ke zuwa muku ta wannan kafa ta Arewa A Yau TV, wanda muke tattaunawa da lauya musamman akan batutuwan da ya shafi hakkin ɗan adam, ta yadda ɗan ƙasa zai san ‘yancinsa, ya san kuma menene in aka masa zai iya kaiwa gaba domin a ɗaukar masa mataki, musamman ma a tabbatar cewa ɗan ƙasa yana da ‘yanci. Kuma a cikin zauren yau ma kamar kullum mun kamata cikin shirin mun karɓi baƙuncin Barista Nafi'u Abubakar, wanda lauya ne mai zaman kanshi a wannan jiha ta Gombe, kana kuma ɗan gwagwarmaya kan batun da ya shafi rayuwar al'umma. Barista Nafi'u, ina ma barka da shigowa wannan zaure a daidai wannan.
Na gode.
A cikin shirin na wannan rana, barista, yau za mu yi dubi akan batun da ya shafi hakkin zaman gidan haya. Sau tari wannan ƙalubale ya addabi al'umma, ka ga mutum yana gidan haya kwatsam sai dai ka ji an ce an ba shi notice, ko da kuwa kuɗinsa bai ƙare ba, ko kuma a dinga shigo masa da al'umma a ce za a sai da gidan, gidan yana kasuwa, wanda kusan wannan ma cin zarafi ne. Kana cikin bacci a zo a buga ma a ce an kawo mutum, kuma lokacin da ka kama hayan gidan ba a gaya ma cewa nan da shekara 1 ko 2 za a sai da gidan ba. Wani lokaci kuma ɗan saɓani ne zai shiga tsakanin mai gidan, ya Allah kuɗin ɗan hayan ma bai ƙare ba, ka ji ya kawo masa kuɗi shi ce to ga sauran kuɗin watan ka 3, saboda haka ka fita ka bar min gidana. Har a kai matsayin ka ga mutum yana ɗaya kwano, mutum yana cikin gidan, ko ya cire ƙofa ko ya zo dai ya rushe katanga ya ce zai sake wa gidan shi fasali, saboda kawai dai ya san wannan haya yake. Shin barista, da farko za mu so mu ji me ake nufi da gidan haya, kuma wani doka ne ma ya ba da dama a gidan haya, kafin mu je kan irin wannan ƙalubalen.
To, barka dai masu kallon mu a wannan lokaci. Na ji daɗin wannan tambaya, Alhaji Hussaini. Shi dokan da ya ba da dama misali a yi haya shi ake kira Rent Recovery Act. Sannan a jihohi kuma a matakin jiha akwai various states law, tenancy law, dokoki da kowane jiha tana da irin nata. Wannan is an act of National Assembly, shi ya ba da dama misali, ko shi ke governing relationship na haya tsakanin wanda ya mallaki gida ya saka wani a ciki da kuma wanda yake ciki. To akwai hakki da yake tsakanin mutane guda biyu. Wani dangantaka ne wanda doka ne take gudana da shi ko kuma doka ne ta gina shi. Ba haka kawai kara zube ba, a'a, dangantakan da kake a matsayinka na wanda ka gina gida ko ka sayi gida ka ba da haya, da kai da wanda ka saka haya din, wannan dangantakan doka ne take kula da shi. Akwai tsare-tsare, akwai abubuwan da hakkinsa ne shi da yake zaune a gidanka a matsayinsa na ɗan haya. Sannan akwai kuma abubuwan da kai hakkinka ne, kai da ka mallaki gida ka sa shi a haya ɗin, na mamallakin gida. So kaɗan daga cikin misali hakkin shi wanda yake haya shine idan ka ɗauki gida ka ba mutum haya, to yana da damar da zai samu zama a gidan ba tare da ka wani ya uzura masa ko kuma ya shige masa ba. Yauwa, kai wanda ka ba shi haya, ma'ana baka da damar da za ka zo ka shiga masa gida ba tare da izini ba. Sai dai a yarjejeniyar ku kun yi wannan.
Cewa ma na ga dama zan iya zuwa gidan, sai inda wannan yarjejeniya.
ka shiga Sai dai inda wannan yarjejeniyar, amma normally akwai abin da ake bayarwa shi wanda ya mallaki gida ɗin, kamar wanda zai iya yin inspection na ma bai wuce sau ɗaya a shekara ba, ya shiga. Misali in kuka yi yarjejeniya zai iya zuwa ya duba abubuwan da ya kamata ya duba, in akwai gyara ya gyara da sauransu. Sau ɗaya ne watakila a shekara ko na makamancin haka.
Amma kuma ne Allah ko zai sanar da kai cewa
Dole ne nan ma kuma dole ne a cikin yarjejeniya da kuka yi shi a rubuce. Dole sai kun saka wannan. So wannan yana ɗaya daga cikin hakkinsa. Sannan kuma hakki na biyu da yake da shi, ba za a zo a fitar da shi a gida haka kawai ba tare da an sanar da shi ba. Shi ne watakila issue na notice da kake magana. Za a baka notice, yana da mataki kala-kala har kusan huɗu zuwa biyar. Matakin da za a Matakin da za a duba ba kafin a zo a fitar da shi.
su a nan gaba.
Haka kawai dan kana buƙatan kuɗi ba za ka zo ka ce mutum ya fita maka a gida ba, ko ka ba shi sati ɗaya, ko kuma a'a,
Kuɗin ka ya ƙare kawai.
In kuɗin ka ya ƙare ka fita da sauransu da baki ba. Baka da damar da zaka masa haka a matsayinsa na wanda yake haya a gidan naka, a gidanka. Na gaba shine yana da damar da zai zauna ba tare da an disturbing ɗinsa, ma'ana an takura masa ba da wasu hayaniya ko daga makwabta ko wasu makamanci haka. Wataƙila kai da ka bashi haya ɗin kuna makwabtaka da shi.
Kai ma watakila kana wannan gida ɗin, ba yadda za a yi ka nuna iko akan wannan, ka ce masa ba zai wannan ba, ba zai wasu abubuwa ba, ko ka dame shi da kiɗa, ko ka saka masa wasu takunkumi da sauransu. Na gaba shine yana da daman da zai shiga ya fita a duk lokacin da ya ga dama a gidan. Ya riga ya zama a wannan tsarin da ya gidansa ne. Kai ne mai mallakar gida, amma shi kuma shi ne mai gida.
So shi ya biya wannan zaman.
Shi ya biya, ya riga ya sayi wannan zaman.
Wannan kwanakin ko shekaru.
wannan kwanakin So yana da wayannan damammaki a kanka, akan kuma duk wani mutum na in ya karɓi gida zai zauna a ciki cikin mutuntawa, babu Takura, sannan ba mai fitar da shi a lokacin da bai dace ba.
takura.
In za a fitar da shi, dole za a ba shi notice. So wayannan kaɗan daga cikin shi hakki da yake da shi kenan akan wanda ya ba shi gida. Kai kuma wanda ya baka gida, kai ma kana da hakki akan shi wanda ɗawainiya ne akan wanda ka ba wa gida. Hakki na farko shine dole ya kula maka da gida. Misali, yawwa, ba zai bar abubuwa su lalace ko kuma ya lalata shi ba. Akwai abubuwan da saboda zamantakewa za su iya ɓaci yau da gobe. Wannan ba wani abu ba ne wataƙila. Ko a wani abun ruwa ne ko iska zai zo ya ɓalla shi ko ya fasa shi ko wani abu makamancin haka. Wannan ba wani abu ba ne. Amma akwai abun da misali a hankalce ba zai yiwu a ce ya lalace ba, ko kuma ba za ka lalata masa da gangan ba. Wannan hakki ne na wanda ya ba da haya, sannan kuma ɗawainiya ne akan wanda aka ba wa haya ɗin. Sannan na gaba akwai kuɗin haya. Mun sani wannan za ka biya kuɗin haya kamar yadda ka amince ko kuma kai wani abu makamancin haka. Sannan na gaba, ba za ka yi wani gyara ko wani abu makamancin haka ba tare da ka sanar da shi wannan mai gidan ba. So wayannan abubuwa wasu doka ta yi su, ta faɗe su a bayyane, wasu kuma ba ta faɗe su a bayyane ba, amma yanayin alaƙan ku shi zai bayyana su. So duk da abin da doka ta faɗa, kana da dama a doka da kai da wanda ka ba wa haya ku zauna ku rubuta ƙa'idoji. Misali yanzu akwai abin da ko doka bata faɗa ba yana nan. Misali kai da kake cikin gidan haya ɗin, ba za ka yi wani abu da ya saɓa wa doka ba, ko kuma wani abu da ya saɓa wa tarbiyya a cikin gidan haya ɗin ba. Ko an rubuta shi ko ba a rubuta ba, wannan implied term ne. Doka ta riga ta imply haka, dole yana ciki.
Misali kamar hulɗa da miyagun ƙwayoyi ko wani
Good, kamar hulɗa da miyagun ƙwayoyi ko kamar yadda wajen ya zama wurin aikata laifuka ko wurin ɓoye masu laifi da sauransu, ko kamar yadda shi wurin da ake zuwa ya patronizing mata ko wani abu makamancin haka. Ba za ka yi wa'innan abubuwan ba, ya saɓa wa doka. Idan kuma shi ya san kana yi, kuma ka ci gaba da yi, misali, ko ba bai san kana yi ba, shi zai iya zama mai laifi.
ya baka ya dama Shi mai gida.
Shi mai gidan.
In dai ana aikata wannan
In dai ana aikata wannan laifukan a gidansa, zai iya zama mai laifi. Akwai use of premises, provided ya bar wurin shi ana amfani da shi ta wannan wajen. So shi yasa by shawara shine in zaka ba mutum haya din, ya kasance ku rubuta ka'idodinka. Shi ma akwai wasu ka'idodi da yake so, sai ku
Kada a yi kaza ba za a yi kaza ba, za a yi kaza.
Wato shi haya kamar contract ne. Yawwa, kaman cinikayya ne ko yarjejeniya ne da za ku zauna ku yi, kaman mace da namiji ne za su yi aure, za su iya misali tsara yadda za su zauna, covenant nasu, kaza za ka yi kaza, ke kuma za ki yi kaza da sauransu, su za ku tsara shi. Haya contract ne, ba wani abu ba.
Na'am.
So shi ne.
To mu duba, akwai abu da yake faruwa a gidan haya. Kaga kawai kwatsam mutum yana so ya ji value na gidan shi zai kai nawa, kawai kana cikin zaman ka ƙarfe 6 na safe ka ji an kwankwasa ƙofa an ce masu duba gida ne suka zo, ma'ana dillalai sun zo su shiga har cikin ɗaki, mutum yana ciki da iyalansa da kaya, amma a ce za mu shiga ɗaki mu duba silin ko mu duba banɗakin cikin ɗaka da sauransu. Wannan doka ya ba da dama?
Wannan doka bai ba da ba dama ba, kuma ina ga a cikin hakkin shi wanda aka ba wa haya, ma'ana shi ɗan haya, na faɗi wani abu makamancin haka, ba wani mutum da yake da damar da zai shiga gidan ba tare da izinin shi ba. Yana da exclusive possession. Har shi wanda ya ba shi haya ɗin, landlord ɗin, kai da ka gina gidan da kuɗin ka, in ka ba shi kuɗi kuka yarjejeniya zuwa lokaci kaza, baka da damar da za ka shiga masa gida, balle ma har ka shiga ɗaki. Idan kuma ka shiga, yana da damar da zai iya ɗaukar mataki, wataƙila ka intimidating mutanen gidansa, sun ga fuskokin da ba su taɓa gani ba, criminal offense ne, zai iya zama criminal trespass. Yawwa, sannan kuma yana da right of privacy na shi. Kundin tsarin mulki ya ba shi dama na ainihin iyalinsa da kuma sirrinsa, ba wanda zai shige masa ta wayannan abubuwa ɗin. Sannan kuma kaman ya saɓa wa dama ma na ƴanci na mutuncin shi a matsayin ɗan adam. Ba za a shiga masa ba tare da izini ba. Wannan ya saɓa wa doka. Kuma shawarar da zan ba wa duk wanda aka ba shi haya wani ya shiga masa, ko kuma mai gidan, saboda shi mai gida ne, gaskiya ka kai wurin hukuma, ka kai kotu.
Za mu yi magana kai kotun da ya kamata ka kai ɗin duka a gaba. Irin wayannan abubuwan ba za bai kamata ana barin su ba, saboda tunani ne na jahiliya. Dan kana da kuɗi kawai ka gina gida ka sa wani ka ce za ka shiga, baka da wannan dama, baka da daman da za ka aika wani ya shiga gidan ba tare da izinin mai gidan ba, balle ma har su suna valuation gida ba tare da sani ko kuma izinin wanda aka sa a gidan haya ba, wanda shine mai gidan a wannan lokaci.
A to, mun duba tsarin notice kamar yadda kai magana, kamar mutum yana cikin gida, daga wata nawa ko shekara nawa ya kamata in za a fita shi a ce an ba shi notice?
To, tsarin notice ya danganta ga tsawon haya ɗin. A doka ya ba da daman, misali idan hayan ku na wata-wata ne, to notice ɗin wata ɗaya za a bashi. Idan na wata 3 ne, notice ɗin wata 3 za a bashi. Idan na wata 6 ne, to yana da daman a bashi notice na wata 6. Idan na shekara ɗaya ne, za a bashi notice na wata 6 nan ma. So, amma wannan abin da doka ya faɗa ba wai yana nufin ya ɗaure hannun ku dole sai an bi haka ba. A'a, za mu iya zama ni da kai, zaka bani haya yanzu, a mu yarjejeniya akan cewa ga kwanakin da zaka bani na haya na notice, idan muka tashi kana buƙatar wurin ka. So wannan ba wai yana nufin dole, doka ne ya ce ai haka, amma kamar yadda mun faɗa maka, contract ne, mutane za su iya agreement contrary to ko kuma outside what abin da doka ya faɗa. Doka bai ce dole tun da shekara ɗaya ne dole. Lokaci zai bar mu, zan so mu yi magana a kai, sannan kuma yana da lokaci. Yes, akan ba mutum notice kala biyu ne traditionally wanda aka fi. Akwai abin da ake kira notice to quit. Mu ɗauki wanda aka fi a irin nan, an fi yin hayan shekara ɗaya. So idan hayan shekara ɗaya ne, kamar yadda muka faɗa, doka ya ce za ka ba shi wata 6. In kuma ba wata 6 ba, yadda kuka yi da shi, wataƙila wata 1, sati 2, shekara ɗaya da sauransu, duk yadda kuka yi da shi. To in ka tashi bashi notice na farko ɗin nan, za ka bashi shi a rubuce. Mu ɗauka mu yi misali da wata 6 ɗin za ka bashi. Za ka bashi wata 6. Wata 6n nan zai fara daga lokacin da ya karɓa. Idan misali kai tenant ɗina ne, sai na baka notice na wata 6. To wata 6n nan zai fara, in ka karɓi notice ɗin yau, wata 6n zai fara gobe. Wata 6n sa zai fara. So idan wata 6n ya ƙare, shi kenan. So abun da kuma misali ba a fahimta ba shine, ba sai hayan ka ya ƙare zan ƙara maka wata 6 a matsayin notice ba fa. Ba haka tsarin notice yake ba. Shi notice baya cikin, yana cikin zaman haya ne. Ma'ana ba wasu kwanaki zaka ƙara mutum akan shekara ɗayan ba ne. A'a, zaka ba shi notice na wata 6 ne kafin hayan sa ya ƙare. Ma'ana a cikin hayan shi zaka ba shi, a cikin kwanakin shi, ba wai ƙara masa zaka yi ba. A wannan ana samun rashin fahimta a irin wannan abubuwan sosai. A cikin kwanakin shi zaka ba shi wata 6. Idan kuma misali baka ba shi wata 6n ba, har sai da kwanakin nasa suka kusan karewa, ko wataƙila sauran mara wata 2 kuma ko wata 3, kuma ba ku yi wani yarjejeniya da shi ba, sai ka zo ka ce ka ba shi notice zuwa ƙarshen hayansa. To wannan notice ɗin is invalid, ya saba wa doka. Yau ko da a ce ya ƙi fita, in ka je kotu ma ba za ka ci nasara ba. To me zai faru bayan an ba wa mutum notice? Misali mun ɗauki notice ɗin akan ka'ida kamar yadda doka ta faɗa. Ka ba shi wata 2 kamar yadda kuka yi, ko wata 1, ko kuma wata 6 kamar yadda doka ta faɗa, kuma ka ba shi a cikin hayansa, ya fara daga rana na farko daga lokacin da ka ba shi, sannan kuma ya ƙare da ƙarewa ko kuma kusa da lokacin da hayansa zai ƙare. Misali mu ɗauka ka ba shi wannan notice ɗin akan ka'ida, sai notice ɗin ya ƙare, bayan hayan shi ya ƙare, kuma bai fita maka a gida ba. To za ka ƙara masa wani notice, shine na kwana 7 da za ka ba shi.
Bayan wata 6.
Bayan wata 6. Yanzu kana sanar da shi cewa fa ka ba shi notice bai fita ba. Saboda haka yanzu za ka je kotu, kana ba shi kwana 6 akan cewa za ka je kotu ka karɓi wurinka. So sai bayan wannan kwana 6n ya expire, sannan za ka je kotu, sai ka je ka yi filing case. Ba kawai za ka je ka nemo court order ba ne ka ba wa alƙali kuɗi ko ka haɗa baki da alƙali ko ku yi wani abu makamancin haka kamar yadda ake a irin garin nan wasu kotunan suke yi. A'a, za ka kai ƙara, za ka shigar da dalilan da yasa kake ƙara, za ka yi attaching duka notices ɗinka nan da ka serving ɗinsa da su. Saboda in har ba a yi serving ɗin shi da notices ɗin nan gaba ɗaya an yi exhausting wa'innan abubuwan ba, kotu ma ba ta da hurumi ma ta saurari wannan shari'a ɗin. Ma'ana shari'a ba ta nuna ba da za a saurari ta ba, ta kai stage ɗin ba ma. Yawwa, so sai an ba shi wannan notice to quit ɗin ya wuce, an ba shi notice of owner's intention to recover possession ya wuce, sai a zo a yi serving ɗin shi kuma da court summon, ko a yi serving ɗin shi da plaint ko kuma writ na za a fitar da shi a wannan wajen. Ba wai ana sanar da shi akwai akwai shari'a a kan shi, a kan gidan da yake.
doka,
Nan ma zai iya zuwa ya kare kanshi idan yana da wani mataki. Wataƙila zai iya zuwa ya ce ai ba ba shi notice na kan ka'ida ba, ko kuma a'a, wataƙila akwai yarjejeniya da kuka yi wanda is contrary to wannan. Shi ma yana da nasa ƙa'idoji. So sai an yi exhausting wa'annan, sannan kuma a zo a kawo masa takardar kotu, sannan a saka ranar da za a je a saurare shi, sannan kotu ta ba da hukunci a kai shari'a, sannan sai a zo da court order a fitar da shi in ya ƙi fita. Sannan wanda yake fitar da shi ɗin nan ba kai ba ne, ba mai anguwa ba ne, ba wani wannan ba ne, a'a, ma'aikatan kotu ne. Sai dai wataƙila za su iya neman cover na security na 'yan sanda waɗanda za su yi observing abun. Yawa, amma ba wai sai an zo nan matakin ake fitar da mutum da ƙarfi a gidan haya. So kaga sai abun ya gagara kenan. Now, abun tambaya shine, idan misali mutum ya yi serving wa'annan notices din, notice ɗin nan za ka iya rubutawa da kanka, za ka iya rubutawa da Turanci, za ka iya rubutawa da Hausa, ba sai ka nemi lauya ba. You don't need a lawyer to write a notice for you. Ba sai ka je ofishin dillalai sun rubuta maka abin da su ma ba su san me yake nufi ba, ko kuma abin da wataƙila ba za su yi capturing wasu abubuwa, wasu technical abubuwa ba, saboda akwai abubuwan da dole za ka saka a notice ɗin shi ma. Akwai ka'idodi da in bai cika ba, wataƙila wani irin tenancy kuke yi, daga wani lokaci ya fara zuwa wani lokaci da sauransu, a ina wurin yake da sauransu. Akwai wasu ka'idodi da shi notice ɗin ma in bai cika ba, shi ma za a iya challenge na shi. So in ka je ka samu wani wanda shi ba masanin doka ba ne, saboda shi dillali ne ya rubuta maka aka challenge, ba ka zo ka ce lauya da alƙali sun haɗa baki sun cutar da kai ba, wani ya ƙi fita a gidanka ba. A doka ne ta ba da dama kuma ta ba da tsarin yadda ake yin komai. So tambaya a nan shine, wani kotu za ka je misali idan bayan ka yi exhausting duk wayannan notices din, sannan mutum ya ƙi fita?
Tunda kotuna suna nan da
Yawa, kotunan suna nan da dama. Akwai wani shirme ko kuskure ko kwaba da ake yi, sannan kuma su ma alƙalan, saboda dai suna son su yi ta shari'a, wataƙila suna samun wani abu, ko kuma dan a ce suna aiki, sai ga suna sauraron abin da ba su ba ne suke da hurumi. A kotun da zaka je ita ce district court, ita ce magistrate kenan. Eh, ya kamata ya zama rent tribunal ne, amma a Gombe ba mu da rent tribunal. Wasu jihohi suna da shi, jihohi da yawa suna da shi yanzu, ko a arewa ma.
Sauraron ƙararrakin
Kawai saboda abubuwan da suka shafi haya za a iya wani is a special tribunal wanda ake tana nan kuma permanent, wasu abubuwan haya su suke sauraron ta. So a Gombe ba mu da ita, a hurumin magistrate ne. Dokan wannan dokan haya din ya ce magistrate ne take da hurumi da za ta saurari wannan. In tana sauraron wannan, ita rent tribunal ne sunanta wannan magistrate ɗin. So kotun da za ka je kenan. Ba za ka je area court ba, ba ta da hurumi. Ba za ka je upper area court ba, ba ta da hurumi. So shi ne.
A to, mu je abu na kusa da na ƙarshe, mu duba batun da ya shafi ɗaya kwano da ake yi wa gida ɗan gidan haya, ko kuma ya zo da ƙarti masu ƙarfi kawai a fitar da kayansa a watsar. Akwai dokan da ya ba da dama?
Ba wani doka da ya ba da dama mutum dan kana haya a gidan shi ka ki fita ko ka wuce lokaci ya shiga ya ɗaye ma kwano ko ya cire ma ƙofofi ko ya yanke ma wuta ko ya watso kayanka. Wannan ɗaukan doka ne a hannu, kuma kuskure ne sosai. Ko da yake na ga a nan garin kamar an saba ɗaukan doka a hannu, za a ga misali ko gojis ma in suka tafi, wani ya yi gini ba kan ka'ida ba, sai ya ga shugabansu yana ɗaukan guduma yana bugawa mutane a ginin su, yana fasa musu gini. Wannan ɗaukan doka ne, ba su da daman da ba dokan su bai ba su dama ba. Wani
Sau taru za a ga wannan ma'aikatan gidaje ko menene goji suna fasa gidaje da sauransu. To, wani doka ne ba su?
Ba wani doka da ya ba su dama. Wannan ya saba wa doka, ya saba wa doka. Ɗaukan doka ne a hannu, saboda su ba kotu ba ne, ba kotu ba ne ta ba su dama, sannan su ba hukuma ba ne take da damar da za ta aiwatar da doka, ma'ana ta implementing doka. Su ba 'yan sanda ko wani wannan ba ne da su aiwatar da wannan abu. Ɗaukan doka suke a hannu. Da wannan abun da suke ko daidai suke, daidai yake da ka zage ni in mare ka. Na ɗauki doka a hannuna misali, ka gane, ba mu san me abin zai haifar ba.
To, wani mataki ya kamata?
Misali za ga shugaban su ya fito goji, guduman ma da kira ake daga ta ana duka mutane a gininsa. Wannan kawai neman tada husuma ne. Ga hanyar da doka ya ce a yi abu, amma an zo ana ɗaukan dokan a hannu ana amfani da shi saboda dai kai gwamnati ta baka wani political appointment. Kuskure ne wannan sosai gaskiya. Duk wanda aka yi wa haka kuma kaga ya bari, shi ya ga dama. Amma mutane za su iya bin kadin su, za su iya kai su kotu. Babu, wato babu. Na karanta dokan su, bai ba su damar su rusa mutum gida.
To, wani mataki ya kamata mutum ya ɗauka in aka masa irin wannan ɓarna?
In aka masa shine zai je kotu.
Wasu suna
Za ka rubuta musu idan har ba su mayar maka ba ko ba su bi kadin abun ba, ka ba su wani lokaci, shikenan, ka ba su wata ɗaya, ba su yi responding ba, ka kai su kotu. Za a bi maka hakkin su.
Wasu suna kamar kotun da ita gwamnati kusan ɗan juma ne da ɗan jummai ya Allah ko.
No, babu, akwai bambanci kotu da gwamnati. Wato kotu ba ta ɓangaren executive, ita judiciary ne, tana zaman kanta.
Rannan na ma bayani a nan, na ce maka kotu tana tsakiya ne tsakanin gwamnati da mutane, haka kotu ya kamata ta kasance. Wani abu ne wanda zai ɗauke mu wani lokaci kuma wanda ba mu da lokacin za mu tattauna a kan shi, amma quite unfortunately kotun sun zubar da mutuncin su da sauransu akan irin wa'innan abubuwan. Shi yasa suka zama su ma karnukan farautan gwamnati. Mafi yawan kotuna, yes, zaka na kana shari'a a gaban alƙali, zai ce maka wane ya kira shi, zai ce maka gwamna ya kira shi, zai ce maka kwamishina ya kira shi, zai ce ma har chairman na local government saboda lalacewa zai daga ya kira alƙali, saboda lalacewa na alƙalanmu. Chairman na local government fa, wai ya kira ka akan wani case da yake gaban ka, kuma ka canja decision akan abin da ka yi niyya ko kuma akan abin da ka tashi akai ka canza. To kaga wannan, in ka ce kai ba ku kuka ce ku ba farautan misali shugabannin siyasa kuke ba ma, ɓata wa kanku lokaci kuke. Gaskiyar magana kenan. So mu dawo wanda maganan wanda ya shiga ya bare wa mutane gida, ko kuma saboda ya ba su haya ba su fita ba, ko kuma ya cire musu ƙofa, ko kuma ya watso kansu da sauransu. Wannan ya ɗauki doka hannu, kuma za su bi kadu, za su kai shi kotu, za kuma a biya su hakkinsu. Mun yi irin waɗannan shari'un da yawa, sannan kuma mutanen sun samu abin da suke so. Mutum baya da damar da zai ɗauki mataki akan da hannunsa. Akwai ka'ida na doka da ake bi. Idan misali watakila ya kasa shi a haya, sai ya kasance yana wani abu saɓanin abin da kuka yi yarjejeniya a kai, ko kuma abin da ya saba wa doka, akwai yadda doka ta ce za ka yi ka fitar da shi, za ka ba shi notice, saboda ya riga ya saba asalin terms ko kuma agreement da kuka yi da shi kafin ya shiga wannan wajen, sai ka fitar da shi ta hanyar doka. Amma wannan ɗaukan doka a hannu ne, ka watsa wa mutum kayansa, yanzu misali yana da yara manya kuma ba, ko kuma makwabtansa yana zaman lafiya da su ba su ji daɗi ba, kai ka zo kai ba hukuma ba, ko kuma ka saka su ba su masa me kake tunanin zai faru?
Haka
So shi ɗaukan doka a hannu yana da yawa, yana da illoli da yawa.
Na'am. A ƙarshe, ina kiranka ga masu kallon mu a wannan lokaci? Kan na ga ana ɗaga mana hannu cewa lokaci.
To, kira na ga masu kallon mu da ƙarshe shine, tunda muna magana ne akan haya, a yanzu in za ka ba wa mutum haya, ya kasance kun yi shi a rubuce. Duk abin da baka so a maka, ka rubuta shi. Shi ma yana da wani ka'ida da yake so ya ku rubuta, ya kasance kun samu yarjejeniya akan abu guda ɗaya. Na farko kenan. Na biyu, shi wanda zai bada haya, idan har ya bada haya, ya kasance an bashi receipt. In ya bada kuɗin haya kai, shi wanda yake ciki, kar a yi abu a baki, ya kasance an bada receipt. Saboda ko da a ce ba ku da wannan takardar, shi receipt ɗin in aka zo jayayya yakan iya raba jayayya. Sannan in ba kuma babu abun ya zama irin na gargajiya ne sosai, babu receipt ɗin ma da sauransu, ya kasance ko transfer a yi, misali a yi transfer, ya kasance ka riƙe wannan evidence of transfer ɗin, shi ma zai zama wani abu. Sannan abu na gaba kuma, mu sani cewa ba a ba da notice da baki. Ba za ka je gidan mutum ka kwankwasa masa ka bashi haya ka ce to kana so ka aiki, ka bashi notice ɗin sati 2 ba. Wannan shirme ne. Yau.
Wato masu kallo, a nan za mu ja lizamin shirin saboda lokaci. Alkali shi ma ya riga da ya yanke hukunci. Ga mai ƙorafi ko tambaya zai iya wato aiko saƙo a wannan lamba da kuke gani a ƙasan akwatin talabijin ɗinku. Barista, muna godiya.
Na gode.